Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Labaran Al'ajabi, a inda muke kawo muku hikayoyi da ƙissoshi daban-daban domin faɗakarwa da ilmantarwa da kuma wato nishaɗantarwa. Roƙonmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan ƙoƙari da muke yi, kuma ya amfanar da mu da wannan ƙoƙari da muke yi duniya da lahira. A yau ma a daidai wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, ina tafe muku da wani albishir sabo, a inda insha Allahu ta'ala akwai wani shiri sabo da zan fara gabatar da shi a wannan tasha tamu domin bayar da gudunmawa insha Allahu ga 'yan uwa musulmi waɗanda suke da sha'awa a harka ta ilimi da kuma karatu. Wannan tasha dama muna so mu rene ta ne a hankali, har in Allah ya taimaka ta ɗan girma, to ya zamana saƙonnin da za mu riƙa ɗorawa za su riƙa kaiwa wuri mai nisa, saboda masu amfanuwan su zama sun ƙaru. Shi yasa ko da yaushe muke cewa a yi mana subscribe, a yi mana share. Muna fatan Allah Ubangiji ya yassare mana dukkan al'amura, ya albarkace mu. Insha Allahu, a hankali a hankali, dama muna son mu riƙa shigo da shirye-shirye daban-daban. Ba labaran kaɗai za mu taƙaita a kansu ba. Don haka a daidai wannan gaɓa akwai wani littafi ɗan ƙanƙani wajen girma, amma kuma babba wajen ma'ana. Wato littafi ne wanda ake ce mishi Lamiyatu ibn Wardi, Lamiyatu ibn al-Wardi, na'am. Ko kuma ana ce mishi Alwasiyya, wato ko kuma Nasihatul Ikhwan. Haka dai malamai suna kiran wannan littafi da suna daban-daban. Wannan littafi ne wanda yake zai ba mu fa'ida sosai wajen nasihu da ilmantarwa da faɗakarwa. Zai ɗauko mana halaye waɗanda suke munana, zai nuna mana, ya yi mana nasiha a kai. Insha Allahu ta'ala za mu fara karanta wannan littafi. Wanda ya rubuta wannan littafi shine wato shehin malami Ibn al-Wardi, wanda asalin sunansa shine Zainuddin Umar bin Muzaffar bin Umar bin Muhammad bin Abil Fawaris Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan shehin malami, malami ne babba, an haife shi a shekara ta 689 a bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da shekara ta 1290, wato bayan haihuwar Annabi Isa. Wanda wannan malami ya taso ya yi karatu a garuruwa daban-daban irin su garin Halab da irin su Dimashq da sauransu. Kuma Allah Ubangiji ya azurta shi da ilimi tun yana matashi, domin har ya yi alƙalanci yana halin samartakarsa ma. Aka ga iliminsa da nauyinsa a ma'auni ya kai a iya ba shi nauyi irin na wato alƙalanci. Haka aka ɗora masa alƙalanci yana matashi. Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya masa rahma. Ya rasu a garin Halab a sanadiyar wata annoba da aka yi a watan Zulhijja a shekara ta 749 a bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da watan March shekara ta 1349. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya masa rahma. Wannan littafi da ya rubuta yana da baiti guda 77. Insha Allah za mu riƙa zara kaɗan kaɗan muna kawowa.
Domin ilmantar da juna da kuma wato faɗakar da juna da kuma amfanar da juna baki ɗaya. Ƙofar mu a buɗe take, muna karɓan shawarwari da kuma nasihu da kuma dukkan wata gudunmawa da za a iya bamu, ko wata shawara, ko ma wace irin gudunmawa ce, don ganin cewa mun inganta abin da muke yi, mun kai ga samun nasara, don ya zama al'umma ta amfana da abin da muke yi. Muna fatan Allah Ubangiji ya sanya mana albarka a ciki, ya jagorance mu cikin dukkan al'amura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya buɗe littafinsa da faɗin cewa: i'tazil dhikral agani wal ghazal wa da'il wa qulil fasla wa janib man hazal. Wato malam yake cewa: i'tazil dhikral agani wal ghazal. Wato ya kai ɗan uwa mai karatu ko mai sauraro, ka nisanci dhikral agani, wato ambato da maimaita waƙe-waƙe. Mun gane ko? Wal gazal, da kuma wato abin da ake cewa algazal. In an ce algazal, shine alkalamun raqiq, wato zance wanda yake mai taushi wanda ake yi a cikin waƙe-waƙe. To ka nisanci wannan. A wani riwayan ya zo da cewa: i'tazil dhikral gawani wal gazal. An ce gawani, agani can jam'u ugniya, ugniya waƙa ne. Gawani kuma a nan wurin jam'u ghaniya. Gane ko? Eh, i'tazil dhikral gawani. An ce gawani, wato jam'i ne na ghaniya. In an ce ghaniya, to ana nufin almar'atul hasana, mace kyakkyawa. Me yasa aka kira ta da suna ganiya? Ba wai mai yin waƙa bace ba. Li'annaha tastaghni bi jamaliha an tazayyun, domin tana wadatuwa daga yin kwalliya da adonta. Adonta ya ishe ta, ba sai ta yi kwalliya ta yi barbaɗe-barbaɗe ba saboda kyau. To irin wannan matan kar ka ƙwallafa zuciyarka a kansu. Ina fatan mun gane. Domin ka ƙwallafa zuciyanka akan kana son irin wannan matar, daga ƙarshe ƙila za ka zo baka samu matar ba, kuma addininka ya zo ya ƙwace maka. Kar mutum ya ƙwallafa ransa akan irin kyawawan mata ɗin. Ba laifi in ka samu ka aura daga ɗaya har zuwa huɗu, amma kar ka ƙwallafa ranka ka ce duk inda ka ga mai kyau sai ka bi ta, to za ka halaka. Allah ya kiyaye. Wal gazal, da kuma zance wanda yake raqiq, wanda yake mai motsa sha'awa. Duk wani zance wanda ake yin sa mai taushi, mai motsa sha'awa, sawa'un a cikin waƙa ne ko a wajen waƙa, to kai nesa da wannan zancen. Wa qulil fasla, sannan in za ka yi magana ka faɗi gaskiya. Innahu laqawlun fasl. Alƙur'ani zance ne wanda yake, wato laqawlun fasl, zance ne wanda yake mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ma'ana kai ma in za ka yi zance ka faɗi gaskiya, ka rarrabe gaskiya da ƙarya ka faɗa, kar ka cakuɗa ƙarya da gaskiya a cikin zancenka. Mun gane? Wa janib man hazal, sannan ka yi nesa da wanda man hazal, wanda yake faɗin zancen da ba haka yake ba, shine alhazal. Ma'ana kaman wanda yake yawan yin almizah, zolaya. Mun gane? Mutum ya faɗi zancen da ba haka yake ba don a yi dariya ko don ya zolayi mutane da makamancin haka, to mutum ya nisanci faɗin duk abu wanda in an zo zai ce da wasa yake yi. Ma'ana dai mutum ya zama mai yawan wasa, wato wanda ya siffantu da yawan wasa da faɗin zance wanda yake ba haka yake ba, to kai nesa da shi, kar ka ɗauki irin ɗabi'arsa. Yin ka zolayi mutum ɗin ya halatta, amma Kada ka siffantu da kuma yawan zolayar mutane da yawan faɗin zancen da ba haka yake ba. Mun gane ko? Ko zolaya za ka yi, kar ka faɗa da zancen da ba haka yake ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka wannan shi ne. Malam ya ci gaba da cewa wada'i dhikra li ayyami siba, kuma ka bar tuna kwanaki waɗanda suke na yarinta. Fali ayyami siba najmun afal, wato su kwanaki na yarinta suna da wani tauraro wanda yake mai faɗuwa. Mun gane ko? Wato suna da wani tauraro wanda yake faɗuwa yake yi. Ma'ana tauraron su baya tabbatuwa a sama. Kenan wala Allah shekarunka sun tafi, kada ka riƙa yawan tuna kwanakin yarinta. Domin a cikin kwanakin yarinta akwai abubuwa guda biyu. Ƙila ɗaya, wa imma kana tuna wani farin ciki da jin daɗi da abubuwa wanda duk yanzu babu, sai ka yi ta nadama, kana ta jin ba daɗi, kana ta duba halin da kake ciki a halin yanzu, kana samun damuwa. Ko kuma kana tuna wasu abubuwa marasa daɗi da suka faru a yarintan nan, yanzu ka girma, ka yi hankali, ka samu shiriya, to duka ba ka da buƙatar tuna wannan. Saboda haka almuhimmu shine yanzu present ɗinka ka yi ƙoƙarin gyara ta. Saboda me? Saboda abin da zai zo gaba. Amma tuna jiya da shekaran jiya ba zai amfana maka komai ba, amma zai cutar da kai, ya hana ka gyara yanzu. Allah ya sa an gane. Malam ya ce kuma watrukil gadata la tahfil biha tumsi fi izzin rafi'in wa tujal. Watrukil gadata, kuma lallai ka rabu da algadata, kyakkyawar mace. Mace kyakkyawa ita ce algadata. Gane ko? Eh. Almar'atul gaida. La tahfil biha, kada zuciyarka ta fitinu da son kyakkyawar mace. Mun gane? Al-ihtifa'u bi shay shine al-ihtimamu shadid. Zuciyanka ta damu kana son mace mai kyau. To akwai matsala ta wannan gefen. Idan mutum wallahi ya sa mace a zuciyarsa, to in mutum ya saki ya shiga uku. Sai ya yi asarar addininsa in ba sa'a ba. Kuma daga ƙarshe ko ka samu macen, za ka zo kuma ka ce to meye kuma ya ƙara maka? Ka je ka yi duk abin da za ka yi ɗin, kuma sai ka zo ka ga dai ga ka nan kai ɗin nan dai kai ne, kuma talaucin baka rabu da shi ba, kuma bai yaye maka baƙin ciki ba, ka ji daɗi na ɗan mintuna kaɗan ne. To mu kiyaye wannan. Idan ka nisanci ƙwallafa mace a zuciyarka, tumsi fi izzin rafi'in, za ka kasance cikin wato kwarjini da daraja maɗaukakiya, wato jal, za a riƙa girmama ka. Amma idan ka ce za ka sa bin mata a gaba, wallahi komai girmanka a ƙasƙance za ka kasance, sai Allah ya jefa maka ƙasƙanci. Allah ya kare mu. Waftakir, ka yi tunani, fi muntaha husnil ladhi anta tahwahu, a cikin ƙarshen kyakkyawan abin nan da anta tahwahu, kai kake so, zuciyarka take kwaɗayi. Tajid amran jalal, za ka samu wani al'amari wanda yake ƙanƙani, shine jalal. Gane? In an ce amran jalal, wato kalma ce wadda tana ɗaukar ma'anar abu kuma tana ɗaukar ma'anar kishiyarsa. Misali, za ta iya ɗaukar ma'anan babban abu kuma za ta iya ɗaukar ma'anan ƙaramin abu. Saboda haka da aka ce ka yi tunani a cikin ƙarshen abin kyakkyawan abun nan da kake so, za ka samu tajid amran jalal, za ka samu wani abu. In ma mu ce jalal ai azimun fil qubuhi ko kabirun fil qubuhi, wanda girmansa ya kai girma wajen muni, in mun ɗauki jalal a matsayin babban abu ne. Ko kuma in mun ɗauke ta a matsayin ƙarami, sai mu ce tajid amran jalal ai amran sagiran Fil qadri, sagiran fil qadr. Wato daga ƙarshe abin da za ka samu ɗin a cikin wannan kyakkyawan abin da zuciyarka take so, har kake saɓa wa Allah saboda ka samu wannan abin, to za ka samu amran jalal, wani abu ƙanƙani. Ma'ana komai girman abu, ka zama duk abin da za ka zama, ka samu duk abin da za ka samu. Wani lokaci zai zo da za ka zauna ka yi tunani ka ce, to na samu kaza ɗin kuma sai me? Na zama kaza ɗin kuma sai me? Za ka ga cewa wannan ni'imar ba komai bace ba. Abin nan da Allah ya faɗi, inna akramakum indallahi atqakum, shine kawai. Mun gane? To wannan shine. Za ka zo ka ga cewa wani abin fa ba komai ba ne ba, dan ba zai hana ka ka mutu ba, ba zai hana ka yi rashin lafiya ba, ba zai hana wato ka je wani wuri a ce ma ba a san ka ba, ko a ƙasƙanta ka, ko a ma wulaƙanci ko wani abu. To ƴan uwa, saboda kada voice ɗin yayi tsayi, insha Allahu da wannan nake ganin zan dakata. In Allah da daga yanzu zan ci gaba da kawo baitittuka a cikin wannan littafi. Kamar yadda na faɗa, ba shi da yawa, baiti 77 ne. In an samu dama ana iya saya a riƙa bi, in ba a samu dama ba kuma a riƙa mana kyakkyawan saurare. In ba a gane wani abu a tambaye mu a comment, insha Allah a shirye muke, za mu ba da amsar abin da muka sani. Abin da mu sani ba za mu tambayi na gaba da mu, insha Allah su mana ƙarin bayani don mu zo mu ilmantar da juna baki ɗaya. Insha Allah ku tara ku bibiye mu a cikin shirye-shiryenmu na gaban Allah da za ku ga mun ci gaba da kawo muku wannan karatu a cikin wannan littafi na Alwasiyya na Ibn al-Wardi, ko kuma a Qasidatul Ikhwan, ko kuma Lamiyatu Ibn al-Wardi, duka da ake kiran littafin. Allah ta'ala ya karɓi wannan ayyuka da muke yi, ya sanya mana a mizanin mu na lada, ya kuma kare mu daga sharrin shaiɗan, ya kuma albarkace mu a ciki. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, mu haɗe da ku a shiri.